Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, Sabon Salo, karatu na 121, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda alƙali ya kawo wannan shawara. Babban dai abin da ya jawo alƙalin yake ingiza wannan shawara shine mutanen da suka fara fita domin su je su kai harkoki na magani su kuma bunƙasa kasuwanci na garin Tiriba zuwa wancan sashi na Montage, har yanzu ba su dawo ba kuma ba a samu wani bayani daga gare su ba. Alƙalin bai fito fili ya faɗa ba, to amma abin da yake tunani shine tuni an kame su ko ma an kashe su. Saboda haka dai alƙalin a wannan tattaunawa yake gani abin da ya kamata a yi shine kawai kafin ma su jira wani sharri da garin Montage zai kawo musu, su me zai hana ba za su ɗaura ɗamara ba su fara fuskantar wancan gari. Ahmad ya ɗan yi jim kafin da wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Kusan duk a shawarwarin da alƙalin ya bashi, wannan tana daga cikin wanda suka faranta masa. Na farko dai za ka iya cewa tun da ya zo wannan duniya shi ake kawo hari. Idan aka juya baya aka kalli abin, za a ga cewa wancan arnan daji su suka kawo masa hari. Yana zaune kawai ƙoƙarin kare kansa. Su kansu ma aka ƙara matsawa baya za a ga cewa rundunar ta Kinsilejin da suka rako shi su ne suka fara kawo masa hari. Bayan nan garin Sarki Fida, Sarki Comfort da dukkanin waɗancan mutane su ma farin suka kawo masa. Saboda haka dai a kullum kawai kusan kare kansa yake yi. A halin yanzu yana ji cewa ya samu ƙarfin da ya kamata a ce shi ne zai kai harin, ba wai jira zai yi ba a kawo masa. Saboda haka dai nan take ya gyaɗa kai, na ji daɗin wannan shawara taka. Kuma tun da dai tuni bayani ya fara fita na bayanin wannan magani musamman wanda yake buɗe tsarin ruhi. Sannan kuma ga wancan bayanin na yanayin fasahata da na samu ta zaren izza shi ma ya fita. Ina ganin lokacin mu ci gaba da yin ɓoye-ɓoye ya kau. Eh, tabbas ba za mu fito fili mu bayyana sirrikanmu ba, ba kuma za mu nuna wa duniya irin abubuwan da za mu iya yi ba, wannan sirrikanmu ne. To amma mu ci gaba da ɓoye sinadaran da muke da su da kayan yaƙin da muke da su saboda tsoron kada wani ya sani ko kuma saboda tsoron kada labari ya fita, muna rage wa kanmu ƙarfin izza, muna rage wa kanmu ƙarfin rundunar da za mu iya samarwa. Ina ganin wannan gurɓatacciyar shawara ce. Kamar yadda ka faɗa, lokaci ya yi da ba lallai sai a cikin rundunata ta mutum 2000 ba wanda na zo da ita. Hatta a cikin wannan gari na Tiriba akwai mutane wanda suka daɗe a matakin ƙololuwar sammai, ba za a rasa su ba. Wasu ma suna can sun ɓuya sun ɓoye kansu suna cikin halwar izza. Bayan su a cikin wannan garuruwan guda tara nan ma ba za a rasa ba. Akwai mutane wanda suka kai mataki na ƙololuwar sammai suka daɗe. Kamar wancan dattijon Khalidu, shi ma ba an ce a ƙololuwar samman ya daɗe ba. Ina kyautata har yanzu bai shiga matakin Sido dai ba. Bayan shi kuma akwai wasu da yawa da na gani wannan lokaci da muka je wajen rantsar da waɗannan sarakuna. Wasu ma daga cikinsu sun daɗe a ɓoye saboda suna rigima da masarautar da wanda muka kawar, sai yanzu suka fito. Kuma a halin yanzu duk da yake ba wata amana ba ce ba a tsakaninmu da su, amma dole sun san a ƙarƙashinmu suke kuma umarninmu suke bi. Kuma a yau in muka buga ƙugen yaƙi dole ne su fito. Saboda haka ba wani matsala ba ne ba idan mun ƙara musu ƙarfin izza. Mene ne mafi munin abin da zai faru? Wani a cikinsu ya butulce mana, ya fitar da labari akan cewa muna da maganin da yake ƙara wa mutum ƙarfin izza. Wannan labari hankalin wa zai fi jawowa? Hankalin rundunar Kinsilejin. Rundunar Kinsilejin kuwa da sun samu wannan labari da ba su samu wannan labari ba, dama bayan mu suke so su gani. Saboda haka sai kuma me? Ragowar manyan ƙabilu da sauransu Dama tun can sun san cewa gidan Wilberforce muna da waɗannan sirrika. Idan dai har ba labari ne ya fita cewa muna zuƙar izzan mutane ba, muna ƙara wa kanmu, waɗannan manyan ƙabilu ba su da wani uzuri ko kuma wata dama da za su ce za su kawo mana hari. Saboda haka ina ganin mu ci gaba da jin tsoron rundunar Kinsilejin, wai don saboda kada su gano cewa muna da sirrika na ƙara wa mutum ƙarfin izza. A halin yanzu ba abu ba ne ba da zai haifar mana da ɗa mai ido. A tattaro min waɗannan mutane da suka daɗe a mataki na ƙololuwar sammai suka kasa fasawa su shiga mataki na Sido Deba. A kawo su, a yi musu tambayoyi, kowa a cikinsu mu gani su wane ne za mu iya yarda da su. Duk da ba ma jin tsoron bayanin da zai fita, amma kuma ba za mu zaɓi mutanen da ba mu yarda da su ba ko kuma mutanen da bayaninsu da tarihinsu bai dace da irin yanayin aikin da muke ba. A kirawo su, a yi musu tambayoyi. Na tabbatar a matsayinka na alƙali akwai hanyoyi da dama da za ka tantance su, za kuma ka gane wane ne ya baka amsa ta gaskiya da ta ƙarya. A kirawo su ko sun kai mutum 300. Zan fito da magani na ƙarin izza. Za mu ƙara samar da jerin wasu mutanen wanda suka kai matakin Deba a wannan sashi namu. Ahmad yana magana, muryarsa tana ɗauke da nauyi da ƙarfi irin wanda kaɗai ake ji daga bakin manyan sarakuna waɗanda suka isa. A wannan lokaci gabaki ɗaya da Nusi da alƙalin babu yadda suka iya banda kawai su sunkuyar da kai cikin biyayya. Alƙalin bai san me yasa ba to amma yana ji a kunnensa kamar irin waɗancan lokuta da ya ji babban sarki Arion yana magana. A ransa yana cewa jini baya ƙarya, kuma ko babu komai albasa ta yi halin ruwa. Alƙalin nan da nan ya fara lissafe-lissafe a cikin ransa, eh tabbas wannan magana da Ahmad ya faɗa magana ce wacce take kan layi. Kuma akwai wani abu guda ɗaya da shi Ahmad ɗin bai faɗa ba. Wannan abu ko ba wani abu ba ne ba illa har yanzu Ahmad yana da kariyar gidan Wilberforce. Eh tabbas ba kariya ba ce ba wacce za ta iya cetonsa 100%, hasali ma bai fi kaso 40 ko 30 na kariya za ta iya ba shi ba. Kuma hakan ya bayyana ƙarara a lokacin da wancan mutane da suka zo da Kwamanda Kisa suka yi ƙoƙarin kashe Ahmad ɗin. Hakan ya nuna dai mutane ba za su ji tsoron kashe shi ba, to amma kuma ko babu komai babu wanda ya isa ya fito fili ƙarara ido da ido ya ce zai kashe shi. Komin girmansa ko da ƙarfin izzarsa, hatta waɗannan manyan ƙabilu in za su kashe shi sai dai su kashe shi ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma dai a ɓoye, ko kuma dai a nuna cewa yaƙi ne ake yi ba wai don shi Ahmad ɗin ana so a kashe shi ba. Wannan ita ce kariyar da Ahmad yake da ita a yanzu, ba don komai ba kuwa saboda dai kowa ya san har yanzu Ahmad ɗa ne a wajen babban sarki Arion, kuma ko babu komai a da yanzu idan da a ce babban sarki Arion zai zo ya ce Ahmad bai ci nasarar wannan jarrabawa ba da ya bashi, to fa Ahmad zai koma ne babban birnin ya ci gaba da rayuwa a fadar gidan Wilberforce. Wannan dalili ya sa har yanzu dole sai fa an yi wa gidan Wilberforce kara, ko ana so ko ba a so. Tunda dole sai an musu kara, to hakan yake nufin fa dole Ahmad yana da wata kariya. Kusan idan ka kalli abin ta wata fuska za ka iya cewa nan da wata 6, shekara ɗaya da 'yan watanni kafin dai a zo a yanke shawarar za a bar wa Ahmad wannan gari ko ba za a bar masa ba, Ahmad yana da wannan kariya. Saboda haka wannan lokaci shine lokaci mafi kyau da Ahmad zai ƙara ƙarfin rundunarsa, ya yi amfani da duk wata ƙofa da wata hanya da yake da ita, ya zama bajimi wanda za a yi shayin kawo hari. Domin idan akwai abu guda ɗaya da alƙalin ya sani shine daga lokacin da aka ce babban sarki Arion ya mallaka wa Ahmad wannan nahiya, wannan gari na Tiriba, ya gina daularsa, ya kuma tsame hannunsa daga ciki, kuma wannan jarabawa an kammala ta, to daga lokacin gidan Wilberforce ko da zuwa aka yi aka kawar da Ahmad, Gidan Wilberforce ba su da wani uzuri da za su ce za su ɗauko runduna kacokam su zo su yaƙi wanda ya kawar da daula. Ba don kuma ba ko saboda dai sun riga sun sanar cewa sun sallami Yarima Ahmad. Za ka iya cewa a halin yanzu mutane ba su da ƙarfin zuciyar da za su iya zuwa su kawar da Ahmad, tunda yake dai har yanzu kowa ya san cewa jarabawa ce Ahmad yake yi. Ko da za a cutar da Ahmad, sai dai a cutar da shi a kaikaice, amma dai ba wai da sunan an zo ido da ido za a kawar da shi ba. Daga kusan da aka ce Sarki Arion ɗin ya sallame shi, to fa waccan kariyar za ta tafi. Saboda haka ko babu komai, wannan shine lokaci ma mafi dacewa da Ahmad ya kamata ya fito da duk wani sirri da yake da shi da wani ƙarfi, ya ƙara ƙarfin rundunarsa. Eh, tabbas komai sai ana yi ana sara ana duban bakin gatari. Amma kuma idan tsoro ya yawa, idan kallon bakin gatarin ya yawa, akwai matuƙar yiwuwar mutum zai zama malalaci. An gama, ranka ya daɗe. Alƙalin nan take ya amsa, ya kuma miƙe. Idan babu wani abu, ranka ya daɗe, a yau ɗin nan zan rubuta takarda, kuma ba jimawa dukkanin mutanen da kake nema za su ƙaraso. Ahmad ya ɗan yi jim kafin dai ya ƙara ba da wani umarni. Ka zaɓi deba mutum 10 wanda za su yi ɓadda kama su danne yanayin izzarsu, su shiga waccan daular ta Montage. Na farko dai su fara yi mana bincike akan abin da ya faru da waɗancan fataki. Maganinnikanmu kuma da aka ɗiba aka tafi ana siyarwa, me ya faru da su? Tunda na tabbata an ɗebi gora ta magani sama da 1000, hannun wa suka faɗa, me ya faru da fataken? Sannan kuma su duba mana su gani wane shirye-shirye Montage ɗin suke yi da su da garuruwan da suke ƙarƙashinsu. Su zauna a nan su saje a matsayin fataki har sai lokacin da muka kira su. Dukkanin wani saƙo da wani canji da suka gani su turo mana saƙo. Ba mu ce su faɗa da kowa ba, ba ma mu ce su bayyana kansu ba, kuma kar su tafi da su 10 a ƙungiya ɗaya. Su rarrabu mutum biyu-biyu, ƙungiya biyar-biyar, kuma su shiga daular ta hanyoyi daban-daban ta yadda ba za a taɓa tare su ba a lokaci ɗaya. Yawwa, abin da za a yi kenan. Ya danganta da saƙon da muka ji daga gare su. Wannan shi zai haska mana yaya za mu yi sauri wajen fuskantar Montage. Alƙalin ya gyaɗa kai, an gama ranka ya daɗe, ya juya ya fita. Ko da ma a ce Ahmad ɗin bai bayar da wannan umarni ba, to fa tabbas wannan shine abin da alƙalin dama yake shirin yi. Ko babu komai a yanzu suna da isassun deba a cikin garin, kuma babu wani hargitsi da yake faruwa a cikin garin. Har alƙalin ya kusa zuwa bakin ƙofa sai Ahmad ya gyaran murya ya tsayar da shi. A kirawo dukkanin asalin deba da muke da su, musamman wanda suka taso suke ƙarƙashin Kwamanda Sileni, a sanar da su halin da ake ciki, a kuma gaya musu har yanzu ba mu ji bayani ba daga wajen Kwamanda Sileni, kuma akwai yiwuwa an kama shi.
A gaya musu za mu ci gaba da jira. To amma idan dai har zuwa wani lokaci ba mu samu wani bayani ba, za mu ƙara tasar tawaga da za ta bibiyi sawu mu gani mene ne yake faruwa. Ahmad ya saki ajiyar zuciya. Ko babu komai waɗancan mutane ya kula da cewa dukkanin satuttukan nan da suka wuce akwai damuwa akan fuskarsu. Damuwa ce ta ba su san halin da shugabansu yake ciki ba. Amma kuma babu yadda suka iya, tun da yake dai sun san babban shugaban nasu shine Yarima Ahmad, ba wai Kwamanda Sulaini ba. Ko da Ahmad bai ba su wani bayani ba, dole su shiru da bakinsu. Amma kuma dai Ahmad ɗin yana so ya ba su bayanin saboda ya kwantar musu da hankali, su san cewa kuma shi ma ya damu da halin da ake ciki. Alƙalin gyaɗa kai kafin dai ya fice daga cikin ɗakin ya turo ƙofa ya rufe. Bayan ya fita ne, Nusi ta kalli Ahmad ta ce, yanzu ga shi ka ce za mu fita da deba mutum 50, za mu je mu yi wancan aiki. Idan na fita kwana 2 ta ya za a ci gaba da samar da maganinnika? Ina ganin yanzu sama da kowane lokaci shine muke buƙatar mu ci gaba da samar da magani. Ga wannan deba da kake so ka ƙara samowa daga waɗannan mutane.
Ga kuma kamfani da yake buƙatar maganinnika na fata da na doki. Ga shi kuma kai kanka da ni muna buƙatar ƙarin izza. Ya kake gani, ya abin zai kasance idan na fita wannan aiki aƙalla ba a ƙasar ba zai iya ɗaukar sama da sati 2.
Tsawon wannan lokaci sai dai kai kaɗai ka samar da magani. Ina ganin hakan zai rage adadin maganinnikan da muke buƙata mu samar. Ko da jin wannan batu sai kawai Ahmad ya murmushi. Ga dukkan alamu Nusi tana sane da dukkan abubuwan da yake faruwa. A tsawon 'yan satuttukan nan da suke tare, kusan a kullum aƙalla ba a ƙasar ba suna samar da magani ɗaiɗaiɗaiɗai na ƙarin izza sama da 1000. Suna samar da magani na hasken fata shi kuma aƙalla 300, maganin doki aƙalla 100. Kawo wannan lokaci Ahmad da Nusi sun kai wani mataki wanda suke iya fuskantar wane abinci ne za su ci ya samar da magani kaza, wane nama ne za su ci ya samar da magani kaza. Yawanci in dai nama ne za ka ga ko dai magani ne na ƙarfin fata ko kuma magani ne wanda yake na ƙarfin tsoka. Idan kuma yanayi ne na abinci ko kuma ganye na magani, wannan akwai waɗanda kawai Ahmad sun riga sun gane in dai su ne magani ne na izza zai samu. In kuma wannan ne magani ne na hasken fata. Saboda haka tunda akwai iyakacin adadin maganin da system ɗin zai iya samowa a kowace rana, suna ƙiyasi ne su gani wanne suka fi buƙata, saboda haka sai su ɗaga adadinsa. Idan ka haɗa a jikin Ahmad ana samar da magani aƙalla 1000, jikin Nusi shi ma aƙalla 1000, maganin izza aƙalla 2000 kenan a kowace rana. Na hasken fata a jikin Ahmad aƙalla ana samun 500, a jikin Nusi aƙalla 300, wani lokacin 400 ya danganta. Idan ka haɗa aƙalla 900. Sannan kuma ga na doki. Maganin wanda a har kullum har yanzu sun kasa kai adadi 1000 shine magani wanda yake ƙara ƙarfin tsoka da na fata.
Duk iyakacin ƙoƙarin da suka yi, kai akwai ranar ma da suka tattare suka ce gabaki ɗaya babu maganin da za su samar sai maganin ƙarfin fata da na tsoka. To amma a ƙarshe duk ƙoƙarin da suka yi ba su iya kaiwa 1000 ba, magani 800 suka samar da 92. Musamman magani da yake ƙara ƙarfin tsoka. Ahmad ya lura cewa system ɗin ya fi ɗaukar tsawon lokaci wajen samar da shi akan maganin fata. Kai ka ce system ɗin ya fi shan wahala yayin da yake samar da magani da yake sa ƙarfin tsoka. Tsawon lokaci Ahmad yana ƙara amfani da wannan system ɗin, yana ƙara fahimtar yanayin yadda system ɗin yake aiki. Ita ma kuma Nusi da take tare da shi, wadda dai abubuwan da yake ɓoye mata ba su da yawa, ita ma ɗin tana ƙara fuskanta. A halin yanzu sati ɗaya da kwana 3 da suka wuce,
Nusi ta kai kaso 100 bisa 100 ko kuma a ce kaso 99 kamar yadda system ɗin yake nuna Ahmad. To amma 99 irin ta Ahmad ce wacce take nuna kaso 100 a matakin ƙara ƙarfin fatarta. A halin yanzu ƙarfin fatar da Nusi take da shi kusan za ka iya cewa daidai yake da ƙarfin na Ahmad. Kusan fatar tata ba wai kaɗai ƙarfi take da shi ba, a'a, idan ka kai wa fatar tata hari ko da da wuƙa ne za ka ga fatar ta ɗan loɓa kamar wata roba ta turo harin naka baya. Wato dai harin za a dawo maka da shi irin dai yadda fatar Ahmad ɗin take yi. Nusi a iyakacin wannan 'yan watannin ta kai wani mataki na ƙarfi na izza wanda Ahmad ko gezau baya ji zai iya tura ta yaƙi ita kaɗai. Za ta fita kuma yana kyautata zaton ko da a ce wa'adin Deba ne za su tarar wa Nusi, Nusi za ta dawo lafiya ƙalau, za ma kuma ta iya cin galaba a kansu. A cikin wannan satin kusan dukkanin su biyun ba sa buƙatar magani na fata tunda yake dai sun kai ƙololuwa. Duk da yake ba su cike wancan kaso ɗayan ba, to amma system ɗin ya ba su dama kuma ma yana ce musu kaso 100 ne. Har yanzu dai Ahmad bai gano inda matsalar take ba. Me yasa shi yake ganin 99 amma system ɗin yana gaya masa 100? Ya san akwai wani abu a wajen. To amma dai ya bari lokaci ya masa bayani. Sai da kuma an samu wata tangarɗa. Duk da yake cewa da shi da Nusin yanzu duk ba sa buƙatar maganin fata. Amma kuma system ɗin ya ƙi ya daina samar da maganin fata. Kamar dai ragowar maganinnika ne, ko ma me zai faru in dai Ahmad ya ci wannan sinadarin to fa sai ya samar da su ko da shi ba zai amfani da su ba. To a halin yanzu in dai Ahmad zai ci nama, Ko ma wane irin nama ne, maganin da za a samar haɗaka ne tsakanin maganin tsoka da na fata, kuma na fatarsu ya fi yawa. Lamarin da ya sa a yanzu suna da maganinnika na fata da yawa a ajiye wanda ba sa amfani da shi. Na tsoka kuma bai ishe su ba. To yanzu dai shine maganar da Nusi take, idan da a ce za ta tafi, to fa adadin maganinnikan da suke samowa zai ƙara raguwa. Kusan dole ko shi ko ita wani sai ya haƙura da ƙara ƙarfin fatarsa da ƙara ƙarfin tsokarsa. Sai dai kuma Ahmad murmushi kawai, kasancewar dai tuni ya shirya a cikin ransa na yanayin yadda za su shawo kan wannan matsala. Mu haɗu a karatu na gaba.